An riga an sa kwamiti sun biya sun je. A dama akwai abubuwan da ake buƙata, sunayen wanda suka mutu, abin da ya samu wanda ya ji ciwo, shine muke ƙoƙarin samu. Mun iya mun samu sunayen duka, mun dai samu number an ce kaza sun mutu, amma mu don kuma an riga an business kafin mu je. So ba abin da muke so kuma za mu je mu tono ba ne, don ba mu so mu dago abin da ya riga ya wuce. To amma report ya yi a shirye yake, in Allah ya so kafin ƙarshen wata za a faɗi ma jama'a su ji abin da ya faru. Amma yadda muka ce, rundunar sojojin Najeriya an yi mu ne mu kare jama'a, ba mu kashe kowa ba, ba mu ji ma duk wanda muke bi, muna bin waɗanda wannan mayagun mutane su muke nema. Amma in report ya fito, mun tabbatar tsakani da Allah za a yi, kuma kowa zai ji abin da ya faru. A gaskiya ne, kusan da yawa na yi magana cewa sojoji na suna karɓan kuɗinsu, albashinsu bai kai 50,000 ba. Ko ni nan da kaina in na je ina gaban abin nan wurin yaƙi, abincin da ake ci da ni 1,200. Gwamnati na dubawa, shi shugaban ƙasa ya magana cewa a sake dubawa, mu kuma tabbatar cewa za a ƙara, ba mu kaɗai ba, da sauran 'yan tsaro. Wannan abun yana ci gaba don akwai mutanen da ke samu ciki suna ci gaba. So mun san girma yadda gidan girman ƙasar ne yake. Shi ne yasa ne magana ni ce akwai abubuwan da muke buƙata da zai taimake mu aiki, ba mu samu. Ko da kuɗin mu ma mun je kasuwa ba mu iya samun su mu saya. Manyan-manyan ƙasashen nan su suke da wannan kayayyakin, amma suna hana mu. Tambayan me yasa? Akwai equipment da za a iya using a yi tracking waɗannan, da ƙyar muke samu. So abubuwan da ke kawo mana illa da ba mu iya samu abin da sauri. Kuma bancin jama'a yanzu in sojoji sun wuce nan, akwai wanda za su je su duba, a'a, motoci uku sun wuce, ga mutanen da ke ciki, ga inda suke nan, suna gaya musu waɗannan. So shi yasa na ce jama'a ma ya kamata, sojoji mu kaɗai ba za mu iya yi ba tare da samun gudunmawa daga wurin jama'a ba. So muna roƙon jama'a su gane cewa wannan abin da ke faruwa abin da ke damun kowa ne. In an gani a yi reporting. Akwai mutane da ke kai musu abinci, akwai mutane da ke kai musu mai, akwai mutane da ke nuna musu inda za su shiga. Duk waɗannan mun haɗa muka ce ba za mu yi ba, kuma ni na tabbatar cewa za mu samu kan wannan.